Assalamu alaikum ya jama'atul musulmai, muna muku barka da zuwa da channel namu mai suna Tech Genius. Barkanmu da warhaka. So a wannan presentation namu za mu ci gaba da bayani, za mu yi building ɗan ƙaramin program wanda wato zai yi abubuwa da yawa. So na farko dai za mu fara da task A. Shi task A ɗin nan muna so mu yi message printer, saboda amfanin yin wannan, mun yi gama bayani akan su int data type da string data type da kuma ƙananan basics na Python. So method za a yi amfani da su. So shi yasa muna so mu ɗan harhaɗa cikin wannan video ɗin, mu ɗan building ƙaramin program mai test running nasu. So na farko, shi wannan program ɗin na farko amfanin shi yayi, za mu karɓa wato message daga gurin user wanda zai yi amfani da program namu. Ba mu za mu saka abin da muke so ba, wani ne zai saka abin da yake so, sai mu ga me ya saka, mai compare nashi, sai mu fito da message. So wannan shine na farko, user input. Shi amfanin wannan input ɗin, gashi nan ina highlighting nashi, wannan input ɗin da bracket na farko zuwa na biyu ɗin nan, amfanin shi ya karɓi abubuwa daga gurin jama'a ne. Duk wanda zai amfani da program naka, kamar yadda za ka sa su username naka, su password. So amfanin wannan kenan input. The same thing, zai karɓa data daga gurin ka ne. So muna gaya ma duk wanda zai amfani da program ɗin ya saka login ko kuma ya saka logout a cikin wannan. Abin da muke accepting kenan, abin da muke gaya ma user kenan wanda ke amfani da program namu. So sai muka yi defining message a cikin dictionary. Wannan wato dictionary ne, ba mu yi bayanin shi ba, ba mu kai gurin ba tukun, amma dai zan ɗan yi takaitaccen bayani. Wannan key ne, makulli, wannan kuma value. Idan aka samu key, kaga za a iya buɗe nan kenan. Aka samu key ɗin nan, za a iya buɗe wannan message ɗin kenan. Shi amfanin shi kenan. So sai muka zo cikin print function namu. Mun san print function, gashi nan. A cikin print function sai muka kira message namu masu makulli ɗin nan, sai muka sa dot get. Wannan get ɗin method ne. Sai muka passing abin da user ya sa. Wannan choice kenan, abin da user ya saka. Duk wanda zai amfani da program, abin da ya sa a cikin nan, sai mu shiga cikin message ɗin nan mu duba me yasa. In abin da ya sa ya yi daidai daga cikin makullan da suke nan, sai ya buɗe mashi message ɗaya daga cikin wayannan. In ya saka login, sai ya buɗe mai na login. In ya saka logout, sai ya buɗe na logout. So yanzu zan saka login. Yauwa, kaga da na sa login ya bani ainihin hello message ɗin da ke tare da login. Gashi nan, "Hello, have a great day." So yanzu zan ƙara running, sai na saka boy, ya bani error message. So gashi nan, invalid choice a nan. So wannan shine ɗan takaitaccen bayani yadda wato za ka ɗan iya wasa da string data type da kuma int data type da print function da wasu abubuwa ne. So na biyu, simple task ɗin nan za mu haɗa shi, mu haɗa lambobi ne. Za mu karɓi lamba daga gurin user, sai mu haɗa su, sai mu yi printing nasu. So wannan muna wato so mu koyi yanda wato za ka iya karɓan input daga gurin user wanda zai amfani da program naka, ko wani ko ma wane ne wato yake running ɗin program naka. So kamar yadda muka sani, za mu kira input. By default shi input string data type ne. So duk abin da ka sa yana madadin string ne a input. So sai dole sai ka kira int in kana so ka karɓi lamba kenan, sai ka yi converting nashi ko ka yi typecasting nashi, ka kira int, ka saka shi a cikin bracket, sai ka saka input ɗin shi ma, sai ka kamar yadda syntax nasu yake, sai ka bi wannan tsarin. So yanzu wannan duk abin da aka saka na lamba zai zo a matsayin string ne, amma kuma za a yi converting nashi a nan. So wannan shine bayanin, mun yi bayani a can video namu na baya. So za mu store nashi a wannan variable ɗin nan 1 num 2. Sai kuma nan operation ɗin da muke yi, muna ɗan adding nasu ne. Za mu yi duk abin da muke so, ko minus ko multiplication ko comparing ko division, duk abin da kake so. Sai wannan print function ɗin. Shi print function ɗin nan mun yi bayanin sa akan kala biyu. Akwai f string mai wannan wanda yake ɗauka da template ɗin nan, wato ainihin curly braces, sai kai passing variable ɗin, kai passing, ko kuma mai percent operator irin wannan. So don mun yi bayanin sa a bidiyon mu na wanda ya wuce. So yanzu za mu yi running ɗin wannan mu gani. So za mu saka 2 a cikin wato ainihin integer namu na farko. Za mu ƙara sa 2 a cikin integer namu na biyu. So mun tashi da 4 kala. Mun yi amfani da print function guda biyu, wato kala daban-daban. So za mu yi commenting wannan saboda mu samu mai running ɗin sauran program ɗin su ma ba tare da mun yi running into error ba. So sai na uku, shi ma na uku za mu karɓa input daga gurin user ne, amma shi Wato ainihin za mu yi converting abubuwan daga data type ɗaya zuwa wani data type ɗin. So wannan integer to string concatenation, na farko za mu karɓa integer, lamba kenan, daga gurin user, amma mun san in muka yi amfani da input yana by default string ne, so za mu yi converting nashi ya zama lamba int ɗin nan. So sai kuma muna so mu yi converting ɗin int ɗin ya koma string, the same thing. So sai mu kira string method ɗin nan, sai mu passing shi user input ɗin, which is wanda muke store nashi a nan. In muka yi passing nashi a cikin nan, sai mu yi saving nashi a cikin, muna saving nashi a cikin variable ɗin nan number string, number as string. So sai muna so mu haɗa su, mai concatenation nashi, mu haɗa su kenan. So wannan string ne, string data type ne, muna so mu haɗa shi da lamba. Ka san idan int ne is not going to be possible, amma saboda mun riga mun converting ɗin int ɗin zuwa string, so shi yasa is going to be possible. Sai mu yi printing ɗin abu. So yanzu bara mu yi running nashi. Za mu saka wato ainihin 100 a nan. So in muka saka 100, sai mu yi running nashi, ya nuna "Your integer as a string is 100." So ka gani ya yi printing nashi, amma a madadin string ne lamban, ba ainihin. So yanzu zan yi commenting ɗin wannan shi ma saboda mu samu mai running ɗin program na ƙarshe. So wannan task D ɗin shi ma the same thing ne abinda task A yake yi, amma shi wannan mun ɗan ƙara wato ainihin square a ciki. So the same thing yadda na yi bayani a na baya, za ka karɓi input da wurin user, wato mai amfani da program naka shi zai saka abin da yake so, sai ka yi converting nashi. Kana gaya mai saka lamba, lamba kake karɓa, sai ka yi converting nashi da int ya zama lamba kenan. Sai muna neman square ɗin lamba ɗin, wato sai mu multiply lambar sau biyu kenan, lambar da lambar da kanshi, mu samu square. Sai muna storing nashi a matsayin square. Sai muka yi converting ɗin lambar da square ɗin duka suka dawo string. Ga string nan, mun passing number, mun kira string, kuma mun yi passing square ɗin, sai muka yi printing nasu. So nan mun declaring result, mun passing string, mun haɗa shi da lamban a matsayin string. Nan ma mun ƙara square ɗin, mun haɗa shi da lamba a matsayin string, sai muka yi print result. So guda ɗaya zai yi print result ɗin na ƙarshe. So wannan nan za mu saka 5 a cikin wato integer namu, za mu sa 5, zai mai da 5 ɗin ya zama 25. Yawwa, so ka gani, wannan shine abin da ke bayani. Mun saka 5, sannan ya mai da 5 ɗin ya zama 25 saboda wannan square ɗin da muka kira. So wannan shine ɗan ƙaramin wato takaitaccen bayani. Mun zo ƙarshen bidiyo na, muna godiya da lokacin ku.